الحمد لله الذي أنعم علينا بشهر رمضان، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, a wannan rana mai daraja mai girma, a cikin wannan wata mai alfarma, abinda khutba ke tattaunawa shine bayani akan ayyuka na ibada wanda Allah maɗaukin sarki ya shar'anta mana a ƙarshen wannan wata na Ramadan. Kasancewa ga shi dai sai dai a ce sai abin da ya rage sai saura, to akwai ibadoji da ya kamata a ce musulmi ya kula da su a wannan lokaci. Ya ku musulmi, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu tsarkake ibada gare shi, sa'an nan mu yi tunani me muka aikata na alkhairi a cikin wannan wata domin mu yi farin ciki kuma mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Wasu abubuwa muka yi na kurakurai domin mu tuba ga Allah maɗaukin sarki, da fatan Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Saboda shi Ramadan, kamar yadda aka sani, baƙo ne, ga yanayi yana kusa da tafiya kuma ya kusa ƙarewa, ya kusa komawa inda ya fito. Saboda haka kuma zai kasance mai yin shaida gare ka ko a kanka, ma'ana shaida ta alkhairi akan cewa ka ba da haƙƙin da ke kanka na cikin Ramadan, ko kuma shaida mummuna, Allah kiyaye, na cewa mutum ya tozartar da watan akan abubuwan da yake Allah maɗaukin sarki ya abin nan ya haramta su. Saboda haka mai gaugawa, mai gaugawa akan ayyuka na alkhairi cikin abin da ya rage na waɗannan kwanaki waɗanda yake sun fi daɗi ƙwarai da gaske, kuma sun fi tsananin muhimmanci da daraja kamar yadda malamai suka bayani. Sa'an nan mu ƙoƙarin kyautata ayyukanmu ta hanyar tuba da yawaita istighfari ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin ya zama wannan ya ɗora targaɗe da muka samu da sakaci da muka samu da kuma abubuwan da muka yi wanda yake ba na daidai ba. Tuba da istighfari sai ya zama cewa sun share mana su kuma sun gyara mana su. Allah Tabaraka wa Ta'ala kai mana gafara. Ya ku musulmi, mu sani cewa Allah madaukin sarki ya shar'anta mana wasu ayyuka na ibada a ƙarshen watan Ramadan. Waɗannan ayyuka Allah ya shar'anta su ne domin ya zama cewa imanin mu ya ƙaru, sa'annan darajar mu da ɗaukaka ta ɗaukaku a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka a cikin waɗannan kwanaki masu tsananin tsada, a cikin waɗannan kwanaki ne musulmai suke neman daren Lailatul Qadar. Allah maɗaukin sarki ya sanya idan ya wuce, Allah ya sa mun dace da shi ga baki ɗayan mu. Idan kuma yana gaba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa gaba ɗayan mu muwafaka da shi. Wannan dare, kamar yadda aka sani, shine daren da Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Dare ne wanda ya fi albarka fiye da watanni 1000. Dare ne wanda yake mala'iku ke sassaukowa daga sama zuwa duniya tare da shugabansu mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam. Daren yana cike da daraja da aminci da zama lafiya da kwanciyar hankali har zuwa fitan alfijiri. Allah ya mana muwafaka da shi. Ya ko musulmi, mu sani cewa shi Lailatul Qadari dare ne wanda yake har duniya ta tashi yana nan. Babu wani lokaci da za a ce Ramadan ya zo babu Lailatul Qadar. Wannan shine ittifaƙin al'umma. Sa'annan yana cikin goman ƙarshe na watan Ramadan. Ya zo a cikin hadisi daga Ubada bin Samit, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wani dare ya fito domin ya bada labarin cewa kai al'umma, dare kaza da kaza kaza, wannan daren shine daren Lailatul Qadari. Ya bada labari, to sai aka samu damuwa, sai iske wasu mutane daga cikin musulmai su biyu suna sa'in sa, ma'ana suna jayayya ko kuma suna gardama. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na fito da niyyan cewa in ba ku labarin haƙiƙanin daren Lailatul Qadr ran da yake kasancewa, amma sai na samu cewa wane da wane suna sa'in sa, suna mai da majuna magana. Farufi, saboda haka sai Allah ya ɗauke iliminta daga tunanina. Saboda haka ya zama cewa sanin daren kuma daɗa ya tafi. Ya ce amma Allah ya sanya wannan shine mafi alheri a gare ku, ku neme ta a 9, ma'ana 29 ko 27 ko 25, a wannan hadisin kamar yadda Bukhari ya ruwaito. Kuma ga irin ɗabi'a tamu, irin kasala da ragganci da son a samu bilis, to da an faɗi daren nan, to da an samu matsala.
Wasu kan ba za su yi ko sallah ba za su yi ba sai wannan daren za su, ko azumin ma sai ran nan daren yinin za su yi, su yi azumi, su yi kuma salloli a cikin daren. Amma yanzu da ya zama cewa an ɓoye shi, alhamdulillah, kowa yana ta lalube, kowa ne ma yake, kowa addu'a yake, Allah maɗaukin sarki ya masa abin da ya masa muwafaka. A wata ruwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku neme ta a cikin darare na ƙarshe na Ramadan, ku neme ta a 29 da 7 da kuma 5 a wannan ruwaya. Haka nan ya ku musulmai, yana daga cikin abin da aka shar'anta mana a ƙarshen watan Ramadan na cewa a yawaita kabbarori a daren Idil Fitr. Ma'ana, daga lokacin da aka ce an ga wata na Shawwal, wannan daren ana buƙatar ya zama cewa an yawaita kabbarori a cikin wannan daren, domin faɗan Allah maɗaukin sarki a ayar Baƙara ta 185 cewa domin ku girmama, ku ambaci Allah maɗaukin sarki, ku girmama sunansa akan shiriya da ya muku, sa'an nan domin ku kasance masu godiya. Waɗannan kabbarorin za a yi su da wannan dare har zuwa safiyar Idi, har zuwa lokacin da za ka fita kai da iyalanka zuwa masallacin Idi, har lokacin da za ka zauna kana ta yin waɗannan kabbarori har lokacin da liman zai bayyana. Daga nan kabbarori za su yanke domin a fara sallar Idi. Kuma waɗannan kabbarori suna da sigogi daban-daban, amma daga cikin akwai sigan da cikin sigogin da suka tabbata akwai yin kabbara guda uku, sannan yin hailala, sannan yin kabbarori guda biyu da kuma tahmidi. Ma'ana mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yana daga cikin sigogin da suka tabbata na ita wannan kabbarori da ake yi. Ya ku musulmi, yana daga cikin abin da aka shar'anta mana a ranar Idi shine bayar da zakatul fitr, wanda farilla ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ta akan dukkan musulmai waɗanda yake masu iko, ƙanana da manya, mazansu da matansu, cewa su fitar da ita akan kawunansu da kuma wanda ciyar da shi ya lizimce su na daga iyalansu, matansu da yaransu da makusantansu wanda suke ɗauke da su. Sa'annan mafi kyawu cewa a fitar da zakatul fitr ɗin nan a ranar sallar Idi kafin fita zuwa sallar Idi, saboda hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr, ana ba da sa'i ko dai na dabino ko na sha'ir akan bawa da ‘yantacce, ɗa ko bawa, namiji ko mace, babba ko yaro na daga cikin musulmai, kowa za a fitar masa. Ko jariri ne aka haife shi a wannan asbahin, yana daga cikin waɗanda yake za a fitar masu da wannan zakatul fitr. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fitar da ita kafin fitar mutane zuwa sallar Idi, to wannan zakka ce karɓaɓɓiya. Wanda kuma ya jinkiri, to wannan alhali yana da hali ya jinkirta bai bayar ba, to wannan sadaka ce daga cikin gama garin sadakoki. Sa'annan ya halasta a fitar da zakatul fitr kafin ranar Idi da kwana 2. Bayan haka, ku yan uwa, yana daga cikin hikimomin da yasa Allah madaukin sarki ya shar'anta zakatul fitr, abinda Abu Dawud ya ruwaito cewa daga Ibn Abbas, Allah madaukin sarki ya dada shi da mahaifinsa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr domin ta zama sanadiyyan tsarkakewa ga mai azumi akan abubuwan da ya na laifi, maganganu waɗanda yake marasa kyau. Sa'an nan kuma ta zama sanadiyyan samun abinci ga talakawa na al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba ta cewa duk wanda ya bayar da ita kafin sallar Idi, to zakka ce karɓaɓɓiya. Sa'annan wani malami da ake cewa Waki bil Jarrah yana ambatar muhimmancin zakatul fitr idan ka kwatanta ta da ibadar da muka yi ta azumi. Yace ita zakatul fitr na watan Ramadan to kamar kwatankwacin sujada biyu ne da mutum yake yi idan ya yi rafkanuwa, ko ya kabli ko ya ba'di. Da ya yi wannan sujada, kuskuren da ya ko targaɗen da sallan sashi ta samu, ya riga ya ɗora shi, sallah ta koma lafiyayya tangaram. To haka nan ma zakatul fitr tana ɗora targaɗen da mai azumi ya samu a lokacin azuminsa, kamar yadda abin nan sujudu sahwi take abin nan gyara sallah idan mutum ya samu rafkanuwa. Saboda haka ya zama cewa tilas ne, musamman Duk wanda yake da hali a ranar Idi ya waye gari yana da abincin cin sa a wannan yinin, yana da rara, to tabbas dole ne ya fitar da ita, ana bin shi bashi idan bai fitar ba. Ya ku musulmi, yana daga cikin abun manya-manyan abubuwan da Allah ya shar'anta ma bayansa a ƙarshen Ramadan shine sallar Idi, Idul Fitr. Saboda faɗan Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce tabbas wanda ya tsarkaka ya samu rabo, sa'an nan ya ambaci sunan Ubangijinsa, sa'an nan ya yi sallah. Wasu daga cikin malamai suka ce ai tazakka abin da ake nufi shine bayar da zakatul fitr. Fa sallah kuma ana nufin sallar Idi. Banda haka, ƙari dangane da bayani akan sallar Idi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci musulmai ga baki ɗaya kowa ya tabbatar da cewa ya fita bayan gari inda masallacin Idi yake, an yi wannan sallah tare da shi. Kai, har mata ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa su fita, a fita kwai da kwarkwata kamar yadda Bahaushe ke cewa, domin su ba su halarci su shaida alkhairin da ke faruwa a wannan rana, domin murna da farin ciki da musulmai suke yi. Wata sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kira Ummu Atiya ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu fitar zuwa Idul Fitr da Idul Adha, mu fitar da 'yan mata da kai hatta masu haila, ya zama cewa mun fita tare da su zuwa sallar Idi ko zuwa masallacin Idi. Amma su waɗanda suke da uzuri na jinin al'ada, to za su nisanci sallah, ma'ana ba za su yi sallah ba kamar yadda sauran mutane za su yi, amma dai su shaida irin alkhairin wannan yinin da farin cikin da musulmai suke yi a wannan yinin da kuma addu'o'i da musulmi ke yi a wannan yinin, ya zama cewa kada a yi babu su. Ummu Atiya ta ce, ya manzan Allah, idan ya kasance ɗayan mu ba ta da tufafin da za ta sanya, a ce misali ba ta da hijabi ko abin da ya kama da haka, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ƴar uwarta ta ara mata nata hijabin, in ta dawo sallah sai ta bata. Hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Ya kuma musulmi, mu sani cewa ita Idi ɗaya daga cikin manya-manyan alamomi ne na musulunci, saboda haka ya kamata ya zama cewa an yi ta a bayan gari, a fili, kusa da abin nan, kusa da gari, domin bayyana kima da kwarjini na musulmi, domin kuma samun mai lada ga masu abin nan, masu zuwa sallah, kuma sa'an nan domin ya ba da dama adadi mai yawa na daga musulmi su halarci wato sallar Idi, da dai sauran hikimomi dai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya shar'anta sallan domin su. Saboda haka wato babban al'amari ne daga cikin addinin musulunci wanda baya kamata a ce wani musulmi ya yi kasala ko ya yi raganci akan ƙin zuwanta. Ya ku musulmi, mu yi gaugawa wajen kyautata da gyara zukatanmu da ayyukanmu, mu tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala Ubangijinmu, mu yi ƙoƙari mu ci gajiyar wannan rayuwa da Allah maɗaukin sarki ya bamu, domin ita ce jarin kasuwancin da muke a wannan duniya. Sa'an nan mu yi ta wannan ƙoƙari kafin ya zama cewa mutuwa ta auko gan ɗaya daga cikinmu. Allah ya sa mu mutu masu imani. Sa'an nan a lokacin nan ga wanda bai yi aiki na alheri ba zai ciji yatsa ya ce, kai cona, da ma na gabatar da wani al'amari na alkhairi domin rayuwata ta gobe. Sa'an nan ko kuma mutum ya ce, ya Allah, ka mayar da ni mana duniya domin in kyautata, in yi aiki na ƙwarai wanda saɓanin wanda na kasance ina yi. Kaga wannan duka abin da ake ce ma da na sani ce, saboda haka an yi nadama, kuma nadama ba ta da amfani. Sa'an nan ya ku musulmi, mu yi tawassuli zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hanyar abubuwan da muke aikatawa na ayyuka na ibada tsarkakakku zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin wannan wata. Mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya yi mana dukkan damuwar da ke kanmu, duk abin da ya dame mu a matsayin ɗaiɗaikunmu, duk abin da ya dami ƙasarmu, duk abin da ya dami sauran ƙasashe na musulmi. Yaƙi da ake ta a fafatawa a Gabas ta Tsakiya, wanda cibiya ce ta al'ummar musulmi a duniya, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo ƙarshensa. Allah sa ƙarshensa ya zama nasara ga musulmi da musulunci. Allah ya sa ya zama ɗaukaka gare mu gabaki ɗaya. Wannan ƙasar tamu kuma damuwarmu na rashin tsaro da talauci da hauhawan farashi, musamman a sanadiyar wannan yaƙi, duk wanda ya je gidan mai ya gane abin da ke faruwa. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yi mana wannan fitina. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai mana da alkhairi bisa alkhairi bisa alkhairi, ya sanya muna daga cikin waɗanda suka dace a cikin wannan wata na Ramadan, waɗanda yake za a ba su Takardar shaidan su, certificate ɗinsu a hannun dama, a ce ga baki ɗayan mu shiga a wannan ƙofa ta aljanna da aka keɓe mai masu azumi wadda ake kira Rayyan. May the peace and blessings.